Assalamu alaikum masu sauraron mu. Sannunmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan zazzafan channel mai albarka, wato Gital 24 Novels TV, inda muke kawo muku zafafan littattafai daga alƙalamin nan na marubuciyar zamani, wato Mira G. Insha Allahu yau ma ga mu cikin ci gaba da labarin ta mai farin jini, wato Komai Na da Lokaci. Amma za a yi uzuri wa mai karatu domin yau muryan fal take da mura. Wannan ma shi yasa aka yi jinkirin kawo muku labarurrukan ta kamar yadda aka saba. Kasa jure kallon da yake mata ta yi, bata san me yasa ba. Duk samarukan da ta yi a rayuwa bata taɓa jin kunyar wani kamar sa ba. Shi yasa ta yi saurin sunkuyar da kai tana murmushi. Ajiyar zuciya ya sauke yana murmushin shi ma, ya jingina bayansa da kujera ya ce, "Me kenan, Mrs. Imran? Kar fa ki ce na yi gaggawa. Annabi ya ce shirin mace budurwa yardarta kenan, don haka daga yau sunan da zai fara aiki kenan, ko ba haka ba, my Fati?" Wata kunya ce ta sake lulluɓe ta, da tafukan hannayenta ta rufe fuskarta ta ci gaba da murmushi. "To, kunya kenan?" Ya ce yana ‘yar dariya don ya fahimci ya yi nasara. Shiru ta yi masa kuma bata janye hannun ba balle ta ɗago kanta. Kallonta kawai ya tsaya yi yana jin wani irin farin ciki na lulluɓe shi. "Fatin Imi, please, ko da kai ki min alamar kin amince da ni a matsayin mijin aure. Zan ji daɗi fiye da daɗi da farin cikin da nake ji a yanzu. Please, Mrs. Imran, kin amince?" Wow, Imran na da aji, readers, duk wata kalma da za ta fito bakinsa sai ku ɗauka ba Hausa ba ce, domin muryarsa ta karye da Turanci zallar madararta. Kanta ta gyaɗa masa da gaggawa ya ce, "Alhamdulillah, hankalina ya kwanta, yau Allah ya cika min burina. Wani irin farin cikin zan nuna? Allah ka aurar da Sabira a gare ni a gobe domin ka fitar da ni layin gwagware. Allah ka min wannan alfarmar." Ɗago kanta ta yi ta kalle shi, suka haɗa idanu, yanzu ma kallon soyayyar ya dabaibaye ta da shi ya ce, "Say yes, my Fati, gobe nake son auren nan. Kar ki ce a'a, ke nake ta jira tsawon shekaru, tunda kin zo me zan jira?" Ɗauke idanunta ta yi ta yi gefe tana murmushi. "Kin yarda da hakan?" Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a." Tashi tsaye ya ce, "A kan me?" "Sai na yi shawara da iyayena." Dafa ƙirji ya yi da hannu ɗaya ya sauke wata ajiyar zuciya ya ce, "Oh God, har kin hankaɗe min natsuwar zuci. Shi kenan dalilinki na cewa a'a?" Kanta ta sake gyaɗa masa. Rantsatsen murmushi ya mata ya ce, "Dad mahaifina ne shi ma. Ya fi ni sanin abin da ya fi dacewa da ni a yanzu. Ki shirya kawai. Gobe war haka umarnina a kanki ya fi na kowa. Mr. and Mrs. Imran forever." Murmushi ta ta saci kallonsa, ta ga still idanunsa na kanta. Kanta sake sunkuyarwa tana jan yatsunta. "I really love you, Fatima. Daga kallon farko da na miki na gane cewa you are my heart desire. Allah ya sa aurenmu alheri ne. Allah ya sa ke matata ce ta har abada, har gidan aljanna. Tsarinki ya min 'yan mata." "Amin," ta ce a hankali, "sai dai ina neman wata alfarma, ɗago ki kalle ni." Bin umarninsa ta yi ta kalle shi, amma ba sai an ce tana jin kunya ba, fuskarta ta nuna hakan. Na daɗe ina roƙon Allah ya haɗa ni da ke tsawon shekaru, sai ga shi jiya Allah ya cika min burina, ya bayyana min ke a inda ban taɓa tsammanin kina nan ba. Na yi alƙawari wa Ubangiji cewa duk ranar da ya bani matar aure kamar ki, zan je in yi umra domin nuna masa godiyata. Don haka ki min uzuri, idan an ɗaura aurenmu a gobe, jibi za mu wuce ƙasa mai tsarki, sai na cika bakancena kafin mu wuce America. Za ki min wannan alfarma?
Kallonsa take cike da al'ajabi. Lallai ne duk wanda bai yi imani da Allah ba ya shiga uku. Duk wanda bai bar wa Allah al'amarinsa ba ya shiga uku ya taɓe. Abun kamar a mafarki take ganinsa. Duk addu'o'inta da ta yi a ranar da za ta yi bankwana da garin Makka sun karɓu, sai bayyana suke yi ɗaya bayan ɗaya. Ta roƙi Allah kar ya dawo da ita ɗakinsa sai da mijin aurenta. Ga shi yau wai mijin da za ta auren ne ma yake roƙon alfarmar ta masa rakiya ɗakin Allah. Hawaye ne suka fara bin fuskarta. Da ba don duk duniya babu wanda ya san wannan addu'ar da ta yi ba, da ta ce wani ne ya faɗa wa Imran. Sai dai ko iyayenta ba su san ta yi wannan addu'ar ba. Hankalin Imran ne ya tashi ya ce, "Subhanallah, Fatima, menene? Ko na faɗi wani abu da ya ɓata miki rai ne?" Cikin kuka ta ce, "A'a Imran, na gode da ƙaunarka gare ni don Allah. Na san kai zaɓin Ubangijina ne. Allah ya bani ikon yi maka biyayya. Ina ƙaunarka fi sabilillah. Zan shiga gida." Bai da mafita sai na barinta ta shiga gidan, don haka ya ce, "Na gode Mrs. Imran. Na gode Mrs. Imran. And ba na son kuka, duk da ban san matsalar ki ba, ki yi haƙuri, kin ji? Ina tare da ke. Allah ya sa ni ma na riƙe ki amana." Amin ta ce sannan suka tashi. Ita ta fara juyawa da sauri ta fice ta yi cikin gida, sannan ya bi bayanta yana jin ƙaunarta da tausayinta suna sake ɗaɗɗaure shi. A haka ya bar gidan shi kaɗai yana murmushi duk da tana kuka. Ta yi maganar amma sai maimaituwa suke masa a kunne, yana jin wani daɗi na ratsa shi. Kasa shigewa gida ya yi, sai kallon gidansu yake yi. Wani abu ne ya faɗo masa, da sauri ya shiga gidan gurin Hafsat ya karɓi lambar ta ya fice daga nan ɓangaren ta zuwa rumfar motocin gidan. Tana cikin kuka ta ji wayarta tana kiran sallah. Ƙin ɗagawa ta yi sai da wayar ta yi ta baza ringing, ƙarshe dai ta daure ta janyo wayar. Baƙuwar namba ta gani, don haka ta gyara sautin muryarta duk da bai dawo daidai ba ta ce, "Miss Sabira Ahmad, can I help you?" Murmushinsa ne ya daki kunnenta sai da ya rintse idanu ya ce, "Ba da ke nake son magana ba, Mrs. Imran nake nema. Ko ta daina kukan zuwa yanzu?" Ajiyar zuciya ta sauke don ta gane mai maganar. A hankali ta ce, "Ka koma gida lafiya?" "A'a," ya ce. Ta ce, "Me ya faru?" "Halin da na barki a ciki Sabira." Duk da kin yi ƙoƙarin daidaita muryarki a yanzu, zuciyar Imran tana sanar da shi cewa kuka kike yi. Why Fati? To fa. Imran, ta ce cikin wani irin murya da ta ratsa shi matuƙa. A hankali ya ce, "Miss Imran, godiya nake wa Ubangiji da ya ƙaddara haɗuwarmu, ba kukan baƙin ciki nake yi ba." Bai ma san ta ƙarasa maganar ba saboda yadda muryarta take dukan brain ɗinsa. Sai da ta sake cewa, "Imran." "Afwan Mrs. Imran, gaba ɗaya kin rikita ni ne da zazzaƙar muryarki. Gaskiyar zance shine har in mutu ba zan daina gode wa Allah akan ni'imar haɗa ni da ke da ya yi ba. Fatima, soyayyar da nake miki ba a jiya na fara ta ba, tun daga ranar da aka halicce ni aka min umarni da son ki da ƙaunar ki. A cikin zuciyata, na yi ta bulayi a cikin duniyar nan domin gano inda kike. Na sha wuya, na bi tudu, na bi gangare, duk don in same ki amma ban same ki ba. Ban san adadin kukan da na yi wa Ubangijina akan ya taya ni neman ki ba. Domin ke kaɗai aka jarabci zuciyata da son ki da ƙaunar ki. Ba zan iya son wata ba bayan ke. Ban cire tsammani ba domin na san nasara tana zuwa ne kawai ga masu haƙuri. Sai ga shi cikin sauƙi da na yi haƙuri Ubangijina ya bayyana min ke. A tunanina yanzu ba lokacin kuka ba ne, lokacin godiya wa Ubangijinmu ne. Idan kin yi farin ciki da wani abu da Allah ya miki, sai ki gode masa da harshenki da gaɓɓan jikinki. Amma kuka zai ƙona min zuciya Sabira. Ba na so, ki daina." Ajiyar zuciya ta sauke ta sake zagaga muryarta ta ce, "Na daina Imran." Murmushi ya ce, "Good my wife, my life. Allah Alama ya nuna za ki min biyayya ko? Ita ma murmushin ta ce, "Insha Allah. Har na sake samun natsuwa. Allah ya miki albarka." Murmushi kawai ta yi, ya ci gaba da cewa, "Zan kira ki anjima. Na ji kiran sallah ko?" "Mm," ta ce. "Ok, to tashi ki share hawayen."